Labaran na wannan lokaci za da cewar ƙarin mutane bakwai sun rasu bayan da wani matashi ya banka masallata wuta saboda rikicin gado a Larabar Abasawa ta ƙaramar hukumar Gezawa a nan Kano. Lalacewa da jirgin shugaban ƙasa ya tasa shi dole shi ta jirgin haya domin dawowa Najeriya. Ƙungiyar ƙwadago ta fatali da naira 48,000 a matsayin tayin sabon mafi ƙarancin albashi da aka yi mata. Sannan a ƙetare za a cewar mutane sama da 500,000 na kwashe kan iyakar Rafa saboda fargabar kai ma yankin hari daga Isra'ila. Saro, assalamu alaikum wa rahmatullah, barkan mu da warhaka, da fata na kasancewa da Arewa Rediyo cikin ƙoshin lafiya. Yau take Laraba ta bawa ranar samu. In ji Bahaushe kenan, 7 ga watan Zulƙaida 1445 bayan hijira. Tafiyayen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makkatul Mukarrama zuwa Madina. 15 kenan ga watan Mayu na shekara 2024 miladiya. Suna na Abdulmumin Abakar Tsanya, zan kasance da ku a cikin labaran. Za ma ku kasancewa tare da mu kai tsaye shafinmu na Facebook kan Arewa Radio 93.1. Rahotanni na tabbatar da cewa kimanin mutane bakwai ne suka rasu daga cikin mutane kusan 30 da aka cinna wa wuta a garin Larabar Abasawa da ke karamar hukumar Gezawa a nan Kano. Idan za a tuna, wani matashi ya banka wuta ga wasu masallata a garin Larabar Abasawa yadda suke tsaka da sallah asuba ta wannan rana. Yanzu haka wani mazaunin garin ya tabbatar mana da cewa tuna aka jana'izar mutane biyu da suka fara rasuwa cikin mutanen da suka ƙone. Ya zuwa yanzu kuma mutane biyar ne suka ƙara rasuwa waɗanda ake dakon kai gawarwakin su daga asibitin Murtala zuwa garin na Larabar Abasawa domin yi masa sutura kamar yadda addinin Musulunci ya tanadi. Da 'yan sanda suka tabbatar da kama wanda ake zargi da cinna wutar, inda ya tabbatar masa da cewa ya haka ne saboda ƙoƙarin da 'yan uwansa ke yi na hana shi gadansa, kamar yadda ya yi ƙarin haske da bakinsa.
Jiya na je na siyo da daddare mai a gidan mai a cikin mashin, shi ne da na siyo na zo shi ne na canza shi, na cire shi daga cikin nan, na da shi cikin jarka. Wata ɗan miliyan ne jarka.
Fetur ɗin na lokaci?
Na 7,000 ne. Ya shi ne a cikin roba na zuba shi, da na zuba shi a roba shi ne na zo bakin wurin da shi na zo na sa a shana a ciki na zuba.
To sai mu ci Allah kyauta ya kuma gafarta waɗanda suka rasa rayukansu, ya tashi kafaɗin waɗanda suka jikata. A wani ɓangaren kuma, gwamnatin jihar Kano ta da buƙatar da ke akwai na ɗaukar matakan da suka dace wajen daƙile samuwar ibtila'i. Kwamishiniyar ma'aikatar ayyukan jin kai da rage talauci, Hajiya Amina, ce ta sanar da haka yan ganawa da masu ruwa tsaki wadda hukumar ba da agajin gaggawa ta ƙasa ta shirya haɗin gwiwa da hukumar ba da agajin gaggawa ta jihar Kano. Ganawar da an yi ta ne don yin gyara shirin da gwamnatin jihar Kano ke yi gabanin shigowar damuna, idan kuma inda kuma ta ƙara da cewar jihar Kano ta shirya tsab domin fara yashi magudanan ruwa a faɗin ƙananan hukumomin jihar Kano 44. Da yake nasu jawabin, babban sakataren hukumar ba da agajin gaggawa ta jihar Kano, Sema Isyaku Abdullahi Kubaraci, ya ce an samu ambaliyar ruwa a ƙananan hukumomi 23 a Kano a bara sakamakon gazawar gwamnati na ɗaukar matakan da suka dace domin kauce fuskantar ambaliya a wannan lokaci. Nan ma dai gwamnatin Kano ta ce kwamitin da gwamna Abba Kabir Yusuf ya kafa kan yiwuwar amfani da motoci masu sarrafa kansu kenan da makamashin gas a Kano zai miƙa rahoton sa na ƙarshe ga gwamnan a mako mai zuwa. Wannan dai na zuwa ne kwana ɗaya bayan da shugaban ƙasa Bola Tinubu ba da umarnin cewa duk wani abun hawa, walau janareta ko kuma babur mai kafa uku da hukumomi za su saya nan gaba, dole ne saya masu amfani da makamashin gas ko kuma na lantarki. Da yake tsokaci yayin wata hira ta musamman da wakilin mu, kwamishinan sufuri na jihar Kano, Injiniya Muhammad Ibrahim Dugol, ya bayyana cewa kamfani da dama sun nemi haɗin gwiwa da gwamnatin Kano domin ganin sun aiwatar da wannan tsari a nan jihar Kano. Injiniya Dugol ya ce gaba ɗaya ya ci gaba da cewa gwamna Yusuf ya umarci KNUPDA da samar da fili ga ɗaya daga cikin kamfanin a hanyar Zaria, yana mai da cewa gwamnatin jihar Kano a shi take ta yi amfani da wannan dama. A cewarsa, ana sa ran kamfanin za a samar da kayan aiki da za a riƙa amfani da su ga motoci masu amfani da makamashin gas a nan jihar Kano.
Kwamiti sun gama zaman su, insha Allah zuwa sati mai zuwa za su kawo mai girma gwamna rahoton su. Kuma akwai kamfanoni da suka shigo suna neman kafa irin wannan kamfanan da za su dinga ba da CNG din, kuma suna magana da Kan Invest, wato hukuma ta Kano, akan masu kawo hannun jari. Kuma mai girma gwamna har ya ba su izini cewa su je su nemi fili a hanyar Zaria yadda za a ba su don su fara gina wannan ma'aikata. Kuma ana ta ƙoƙarin magana da gidajen mai wanda za su dinga buɗe ko da famfo ɗaya ne ko biyu inda za a dinga shan wannan man CNG.
To daga nan Kanon Dabo mu tsallaka zuwa Abuja, birnin tarayya, inda majalisar wakilai ta bayyana damuwarta kan halin da jirgin shugaban ƙasa ke ciki, wanda hakan ya tilastawa shugaban ƙasa Bola Tinubu ya shitar jirgin haya domin dawowa gida Najeriya bayan balaguran da ya zuwa ƙasashen Netherlands da kuma Saudiya. Bayan wani ƙudurin gaggawa da ɗan majalisa Ahmad Satomi ya gabatar, majalisar ta bayyana fargabarta kan yadda tsaron da shugaban ƙasar zai kasance a irin wannan yanayi. Yin muhawarar ya biyo bayan rahotannin da suka bayyana cewa jirgin shugaban ƙasar ya gamu da tangarɗa a lokacin da ya je Netherlands a cikin watan Afrilu. To sai da gudunmawar da shugaban masu marasa rinjaye ke nazarin majalisar Kingsley Chinda ya bayar ga wannan ƙuduri, ya ce ba matsala bace shugaban ƙasar ya riƙa shiga jirgin 'yan kasuwa. Za ku iya tsokaci kan wannan labari yanzu yanzu a shafinmu na Facebook kan Arewa Radio 93.1. Shugaban ƙasa Bola Tinubu ya ƙaddamar da aikin bunƙasa samar da makamashin gas a jihar Imo da ke shiyar kudu maso gabashin Najeriya. Ya ƙaddamar da fara da aikin shimfiɗa bututun gas mai tazarar kilomita 23.3 wanda zai kama daga Obiafu zuwa Oberkom ya ƙarasa zuwa garin Oben. Shugaban ƙasar ya jagoranci ƙaddamar da aikin ne ta allon gani ga kai tsaye a fadar shugaban ƙasa da ke Aso Rock, Abuja. Shugaban ƙasar ya bayyana cewa ƙaddamar da aikin wani ɓangare na ƙoƙarin gwamnatinsa na inganta samar da makamashin gas domin inganta samar da makamashi a Najeriya. Ƙungiyar ƙwadago ta yi bata da ta naira 48,000 a matsayin mafi ƙarancin albashi da kwamitin tsara sabon albashi mafi ƙanƙanta na gwamnatin tarayya ya mata. Idan ba manta ba, ƙungiyar ƙwadago ta buƙaci a da mafi ƙarancin albashin ma'aikata a Najeriya zuwa naira 615,000, inda ta ba da wa'adin zuwa nan da ranar 31 ga watan Mayun da muke ciki domin dabdale yarjejeniyar su tsakaninsu da gwamnatin tarayya. To sai dai kwamitin tsara mafi ƙarancin albashin ya dawo ci gaba tattaunawa a yau Laraba, har ma ya yi ma 'yan kwadagon tayin ba su naira 48,000 a matsayin mafi ƙarancin albashi. Wata majiya mai tushe ta na cewar wakilan ƙungiyar kwadago da suka hada da NLC da TUC sun fusata da sabon tayin da aka yi masu. Ƙungiyar likitoci ta ƙasa ta kira gwamnatin tarayya ta ɗauki matakan gaggawa don rage tasirin ficewar kamfanin samar da magunguna na duniya da ke yi daga nan Najeriya. Hakan dai na zuwa ne dai lokacin da ƙungiyar ta buƙaci gwamnati da ta dakatar da ficewar kamfanoni da ke samar da magunguna da kamfanin ƙasa da ƙasa daga Najeriya cikin gaggawa ta hanyar sanya hannun jari a ɓangaren samar da magunguna na cikin gida sama da sauran wasu kamfanonin. Ƙungiyar likitocin, yayin ganawa da manema labarai wanda sabon zaɓaɓɓen shugabanta Dr. Bala Muhammad Audu jagoranta a Abuja, ya bayyana fargabarsa kan cewa babu tabbacin Najeriya za ta samu ingantattun magunguna a nan gaba. Idan za a tunawa, ƙungiyar ta NMA ta zaɓi sabbin jami'an ƙungiyar a babban taronta na shekara-shekara karo na 64 wanda aka yi a ɗakin taro na Summit, babban ɗakin taro kenan da ke Galaba a can jihar Cross River, daga ranar 5 zuwa 12 ga watan Mayun da muke ciki. An sake samun ƙarin wasu mutane da suka ajiye aikin su a gwamnatin jihar Rivers ƙarƙashin jagorancin gwamnan jihar Sim Fubara, yayin da ƙarin wasu kwamishoni huɗu suka ajiye aikin su wanda ke biya ga ministan birnin tarayya Abuja Nyesom Wike. Mutane hudun suna daga cikin kwamishonin da suka ajiye aikin sa watan Disambar shekarar ta gabata, yayin da ake tsaka da samun rikicin siyasa a jihar. To sai dai an sake mayar da su kan mukamansu ba da shugaban kasa Bola Tinubu shiga tsakani. A baya kwamishoni uku kenan su ma sun ajiye aikin su daga ma'aikatar shari'a da ma'aikatar ayyuka ta musamman da kuma ma'aikatar ayyuka da gidaje. Gwamna Fubara kwanan nan ya sarda shirin gwamnatinsa na samar da kwamitin tuntuɓa da yin bincike a kan tsohuwar gwamnatin jihar ƙarƙashin jagorancin tsohon gwamnan jihar Wike, wanda kuma halin yanzu shine ministan birnin tarayya Abuja.
Kamar ma dai, majalisar tarwar jihar Rivers ta amince da bada kwangilar gina babban titin Kalabari a kan kuɗi naira biliyan 222 da miliyan 100. Amincewa da bada kwangilar ya biyo bayan taron majalisarwa na jihar da gwamnan jihar Siminalayi Fubara ya jagoranta, wanda kuma ya samu halartar mataimakiyarsa Farfesa Ngozi Odu da sauran 'yan majalisar zartarwa na jihar. Da yake ƙarin haske kan zama majalisar, kwamishinan labarai na jihar Wani Sinabo Joseph Johnson ya ce za a gabatar da aikin ne da kuɗin shigar da jihar ke samu. Ya ƙara da cewa tuna aka biya kaso 30 cikin 100 na aikin, wanda za a kammala nan da watanni 32. Mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya ziyarci birnin Kebbi yau Laraba domin ƙaddamar da tashin jirgin farko na maniyata aikin hajjin bana daga nan Najeriya zuwa ƙasa mai tsarki. Kamfanin dillancin labarai na ƙasa NAN ya rawaito cewa akalla maniyatan jihar Kebbi 430 ne aka fara jigilar su zuwa Saudiya. Jimillar maniyata 65,500 daga jihohi 36 ta ƙarƙashin hukumomin jin daɗin alhazai da hukumomin babban birnin tarayya Abuja da kuma jiragen 'yan yawo su ne ake sa ran za a sauke farali daga nan Najeriya a bana. Lokacin da Shatima ya sa filin jirgin saman Sir Ahmadu Bello da ke birnin Kebbi, ya samu tarba daga gwamna Nasir Idris na jihar da mai alfarma sarkin musulmi Alhaji Sa'ad Abubakar na uku da shugaban hukumar alhazai ta ƙasa NAHCON Malam Jalal Arabi. Kada cikin labaran ƙasa da na ƙetaren, hakan na zuwa ne yadda mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya ce gwamnatin tarayya ta kashe zunzurutun kuɗi har naira biliyan 90 domin sauya kuɗin aikin hajjin bana ga maniyata da za su sauke farali a bana. Ya bayyana haka ne yayin ƙaddamar da tashin jirgin farko na alhazan da suka fito daga Najeriya zuwa ƙasa mai tsarki a filin sauka a tashin jiragen sama na Ahmadu Bello da ke birnin Kebbi. Shatima, wanda ya bayyana muhimmancin aikin hajji ga rayuwar musulmi, ya ce gwamnatin tarayya ƙarƙashin shugaban ƙasa Bola Tinubu ta tunkari ƙalubalen aikin hajjin bana tun kafin ƙarasowar su domin inganta aikin na bana. Idan ba manta ba, shugaban ƙasa Bola Tinubu ya amince da fitar da zunzurutun kuɗi naira biliyan 90 domin sauƙaƙa kuɗin aikin hajjin bana. Jam'iyyar APC a mazaɓar Ibota ko da ke ta biyu da ke ƙaramar hukumar Okitipupa a jihar Ondo ta dakatar da sanatan Ondo ta Kudu Jimoh Ibrahim daga cikin jam'iyyar. An zargi Sanata Jimoh da yau jam'iyyar zagon ƙasa. Bayan hakan da yana ƙunshi ne cikin wata sanarwa mai ɗauke da sa hannun shugabannin jam'iyyar na mazaɓa su 29, wanda suka da shugaban jam'iyyar Adetokunbo Adetola da sakataren sa Shola Omotoye. Sun dakatar da Sanata Jimoh Ibrahim saboda zargin sa da nuna rashin da'a da kuma yau jam'iyyar zagon ƙasa yayin taron kolin jam'iyyar da suka gudanar. Sanata Jimoh yana daga cikin waɗanda suka nemi takarar gwamnan jihar, amma kuma bai nasara ba, inda ya garzaya zuwa kotu domin ƙalubalantar zaɓen fidda gwani da aka yi. Hukumar raya birnin tarayya Abuja ta min ma'aikatar kula da ci gaban ƙasa ta birnin tarayya Abuja ta fara rusa haramtattun gine-gine sama 500 a fitacciyar kasuwar nan ta Karmo. Mataimakin daraktan sa ido na hukumar raya birnin tarayya Abuja, Garba Jibrin, yayin zagayen ya bayyana cewa hukuma ta yanke shawarar rusa kasuwar ne saboda yankin ya fuskanci ƙalubale da dama saboda kasuwar daga kasuwar kenan tun daga kasuwar kenan. A cewar Jibrin, an samu munanan an samu cunkoson ababen hawa kan titin Karmo, wanda aka yi sa masu ababen hawa da mazauna yankin ke shan wahala kan hanyar a kowace rana. Ana fargabar mutuwar mutane uku sakamakon rikici da aka samu a daren jiya tsakanin mazauna al'ummar Bazin da ke Kubwa a babban birnin tarayya Abuja da kuma 'yan jari bola. Sai dai yayin rikicin, rahotanni sun bayyana cewa ana fargabar mata biyu da wani ƙaramin yaro sun mutu. Babban bola, baban bola kenan, wanda ya ƙi miƙa wuya, ya je tattaro 'yan uwansa masu sana'ar bola jari da kuma wasu 'yan daba ke waɗanda suka dawo da ƙarfe 8 dare da makamai, wanda kuma suka yi amfani da su tare da farwa mutane a wannan wuri. Rahotanni sun bayyana cewa wata mata da wani yaro da ke wucewa ta yankin su ma an kashe su har lahira. Wasu 'yan bindiga daren jiya sun kai hari garin Ovolo da ke karamar hukumar Agatu can jihar Benue tare da halaka mutane huɗu nan take. Maharan waɗanda suka kai harin garin da yammacin ranar Talata sun wuce ta wani gari kenan da ke makwabtaka da garin a karamar hukumar Aba da ke jihar. Ta da aka baza jami'an tsaro a garin tare da daƙile harin 'yan bindiga. Shugaban karamar hukumar Agatu, Yakubu Ochefo, wanda ya ga da manema labarai a yau Laraba, ya ce an halaka mutane huɗu.
Ƙarfe 7 da mintuna 15 a Laraba Abasa da ke Gezawa, haka abin yake a Gaya. 5 kenan ko kuma 6 kenan da mintuna 15 agogon GMT da Ghana. To labaran ƙasa na ƙetare ake sha kai tsaye daga nan Arewa Rediyo, kuma za ku iya kallon labaran nan da tsokace kansu kai tsaye a shafin mu na Facebook kan Arewa Rediyo 93.1. Nan gaba kaɗan za ku ji yadda aka harbe wani firaminista can ƙasashen ƙetare, inda yanzu aka ke kwance kan gadon asibiti hajaran majaran. To yanzu bara mu tsallaka zuwa ƙasashen wajen, mu fara ɗaukar labaran kenan daga can yankin Rafa da ke fama da yaƙi kenan a zirin Gaza, inda firaministan ƙasar Isra'ila ya ce an kwashe kusan mutane 500,000 daga yankin daga iyakar Rafa sakamakon fargabar da ake ciki a wannan yanki. Manyan ƙasashen duniya, cikin sa da manyan ƙawayen Isra'ila irin su Amurka, sun buƙaci ƙasar ta guji ƙaddamar da hari ta ƙarƙashin ƙasa yankin na Rafa, wanda mutane miliyan 1.400 suka kama wuri suka zama yan kama wuri zauna a wannan yanki. Su dai Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya yi watsi da jan kunnen da Amurka ta yi ƙasarsa, wadda ta kai ga ta yi mata barazanar daina tura mata makaman yaƙi. Ta wani ɓangaren kuma kenan, an jikkata firaministan Slovakia Robert Fico sakamakon harbin su da bindiga, kamar da rahotanni suka bayyana. Rahotanni sun ce an harbe Mr Fico a ƙofar cibiyar baje aladun gargajiyar ƙasar da ke garin Handlova, inda ake gudanar da wani taron gwamnati. Yan jarida su wato cewa an je ƙara harbe-harbe. To da 'yan sanda suka tsare mutumin da ake zargi da harbin shugaban, inda shi ko Mr Fico yake samun kulawa akan gadon asibiti. Handlova ta kasance mai nisan kilomita 180 daga arewa maso gabashin birnin Bratislava na ƙasar ta Slovakia.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Hauhawar farashin kayayyaki a Najeriya ya ƙaru zuwa kaso 33.69 cikin ɗari a watan Afrilun bana, idan aka kwatanta da yadda hauhawar farashin kayayyakin yake kan kaso 33.23 cikin ɗari a watan Maris ɗin bana. Hukumar ƙididdiga ta ƙasa NBS ce ta fitar da bayanan ta cikin rahoton da ta wallafa a yau Laraba. Bayanan suna cewar hawar farashin kayayyaki na watan Afrilu ya ƙaru da kaso 0.49 cikin ɗari. An samu tashin farashin kayan abinci da na amfanin yau da kullum a makon da ya gabata fiye da yadda aka saba, yadda 'yan Najeriya ke ci gaba da faɗi tashin tsadar rayuwa sakamakon ƙalubalen tattalin arzikin ƙasa da ake fuskanta.